Jin daɗi ya iya. Ya je ya yi kayarsa ya bar wanda suka san wahalar talaka su yi mulkin ƙasar Naya. To amma ranka ya daɗe, sai nake ganin kamar jama'a za su ce kana faɗar duk wannan ne saboda kai ma ana zargin takarar za ka fito a jam'iyyar hamayya. Dariya, dan kawai zan fito takara sai a danganta zance na da ita. To na ba ma duk mai sauraron mu damar zuwa ya binciki, shin a zance na akwai ƙarya kuwa? To amma ranka ya daɗe, idan za a duba a yanzu haka Ramadan B Taura yana shirin angwancewa ne da ɗiyar talakawa, wadda kowa ke ganin halacci ne gare sa, bisa ita ma nata halaccin da ta nuna akan kakansa, wanda ta yi magarkuwa a ranar sallah a filin Idi. Shin wannan bai kai a yaba masa ba kuma a ƙara tabbatar da ya san kishin talaka da darajarsa ba? To ai wannan maganar auren nasa ga kowa ma a bayyane take. Dama sun yi ne domin duniya ta yi irin tunaninka. In ba haka ba, ta ya kake tunanin yaro kamar Ramadan B Taurayin miloniya da tun yana ciki ake tara masa kuɗi a akawun zai auri ɗiyar talaka mai wahalar neman na masara a kullum? Kai ita kanta yarinyar ma a majiya mai ƙarfi ta yi abin da ta yi ne dama saboda an biya ta. Su ne suka saka ta ta yi hakan domin a yi irin tunanin da ka yi. Ka auna mana da yin abin da fitar sunansa matsayin ɗan takara gaba ɗaya sati 2 kenan. Ɗan jarida ya jinjina kansa yana kallon fuskar kyamaraman. To jama'a, kuna dai jin tattaunawar mu da Alhaji Anda Ƙaura a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci da ke zuwar muku a nan gidan TV na GTV. Gashi mun kwararo bayani kuma lokaci ya ɗaga mana hannu. Amma kuma na afuwa, sati mai zuwa za ku ji ƙarshen wannan fira insha Allah. Za kuma ku ji amsoshin zantukan Alhaji Ande Ƙaura daga bakin makusancin ko na ce jam'iyya mai mulki shi ma insha Allah. Ɗauke hotunan su ya saka Rauda cusa kanta cikin ƙafafu ta fashe da kuka. Tun farkon fara hirar ta zauna kallo sakamakon cin karo da hotonta da ta yi tare da na Ramadan. Da farko rikicewa ma ta yi don bata gane shi ba ne ba. Sai da Hajiya Mama da ke zaune a falon tana kallo ke faɗin, "Allah dai ya kai mu ran da zan ga wannan zuƙeƙen sarkin namu ya zama shugabar ƙasar na ya ɗiyata First Lady. Ɗiyata da zaki min baƙin ciki zama uwar First Lady." Cikin rashin fahimta Rauda ke duban Hajiya Mama, sai kuma ta mai da hankalinta ga Teman don ita ko bata ma san wanda ake kira da mijin nata ba ya fito takarar shugaban ƙasa. Sosai hankalinta ya sake tashi da jin wannan hira, musamman abin da Alhaji Ande Ƙaura ya faɗa a kanta. Allah shi ne shaidarta, ba ta yi don a yaba mata ba. Hasali ma bata san wane ne Alhaji Baba ba a lokacin. Amma gashi nan ta shiga bakin duniya yau har da masu fassara al'amarin da cewar an biya ta ne don ta yi. Wasu na faɗin neman suna da neman gindin zama ne dama, wasu na faɗin don kuɗi ta yi. Surutu dai iri-iri ga sunan marasa daɗin ji. Ita kanta zuwa yanzu har ta fara ganin gaskiyar zantukan mutanen, don tana da tabbacin Ramadan ya fi ƙarfinta, musamman da zancen fitowarsa takarar shugabancin ƙasar na ya bayyana. Sannan ita tun da ake maganar auren nan, ba ta jin ma shi ya sani, tunda tun ran da ya je asibitin nan bata ƙara ganinsa ba, sai ma hannunka mai sanda da ya mata akan zame mata baƙar inuwa in har bata faɗi dalili na ba ma kakansa kariya ba. Idan har shi za yi irin wannan tunanin don jama'ar gari sun yi, me zai sa ta zarge su? Rauda, Asabe ta sake kiran sunanta a karo na biyu. Dagowa ce tana duban ta don bata ji na farkon ba. Cikin tausayin ‘yar tata ta sa hannu ta ɗago ta ta rungume. Haba Rauda, kukan nan ya isa mana. Kina sake tayar min da hankali wallahi. Ni na san baki son auren nan, ban san me yasa kika amsa masa ba. Wallahi ko ba ta so sai ta yi sa. Cewar Hajiyar Birni da ke fitowa daga ɗaki a fusace. Dan yau da wuri ta baro shago saboda tana shirye-shiryen daina zuwa, wai dan za ta zama kakar matar shugaban ƙasa. Ke dan ubanki sake ta ki tsaya da ƙafafuwanki. Rauda ta saki momanta da sauri saboda gigitacciyar tsawar da Hajiyar Birni ta yi mata. A take Hajiyar Birni ta haɗa su su duka ita da Asaban ta zage tas. Hajiya Mama na taya ta. Sai da Anta Hanna ta shigo gidan kusan 10 na dare sannan ta sa baki, don har lokacin suna ta mita. Taura House. A ɓangaren Ramadan ma duk 'yan gidansu sun ga hirar da aka yi da Alhaji Ande Ƙaura. Hakan kuma ya sa Gimbiya Su'ada jin wa ɗanta zai aura. Dan ta yi ta yi fa ya sanar mata dama ya ƙi. Sai ga shi ta ji a shanun 'yan talla. Cikin lokaci ƙanƙani ta birkice, su Lubna na tambayar ta amma bata saurare su ba. Da suka ci gaba da damun ta ma tsawa ta daka musu ta yi wurgi da wayar da take neman Fulani ta ƙi shiga. Ta fice zuwa sashin fa, duk da yau ba ita ce da girki ba. Zaune ta iske sa shi da Hajiya Mufida suna ta hirar su. A kallo ɗaya da suka yi mata suka fahimci babu lafiya. Don kowa a gidan ya san shegen girman kai da isar Gimbiya Su'ada, duk da tana da tsananin kishi. Kishiya bata isa fahimtar komai daga gare ta ba, don ba ta yin wani abu da za a samu kafar raina ta.
Ko kallon banza bata amince zaman yi da kishiya, don ta ce zubar da mutunci ne. Hakan kuwa da take yi ya yi tasiri. Don kama kan nata ya sa ko shirmansa suke yakan tsaya ne iya su biyu. Balle ma su ma ɗin kowa ji take da kanta. Abinka da kowa ubanta ya tara kuma akwai ilimi. Dama hayaniyar tasu ba ta wuce ta harara ko rainin wayo, ana ma juna yatsune-yatsune ko ɗaukar kai. Tsam Hajiya Mufida ta miƙe tana tattara wayoyinta, cike da kulawa ta dubi fa, bara na yi shirin barci kafin ku kammala. Kansa kawai ya ɗaga mata idonsa akan Gimbiya Sa'ada da ta yi zaman ƙasaita a gefensa. Fuskar ta tamkar za ta yi aman wuta. Sai da ya tabbatar Hajiya Mufida ta bar sashen, saboda akwai CCTV da ake ganin shiga da fitar kowa daga nan falon, sannan ta dubi fa. Kafin ma ta yi magana ya ce, "Lafiya?" Idanuwanta da suka kaɗa zuwa ja ta zuba masa, cikin son nuna isar tata ta ce, "Abban Ramadan, ban yarda da wannan auren na Ramadan ba." Kansa ya ɗan girgiza ya ɗauke ya maida ga TV. Sai da ya ja numfashi ya fesar kafin ya ce, "Ko me yasa?" Ba tare da ya sake kallon ta ba. Bata damu da yanda ya ɗin ba, cikin kaushi da nuna a wuya take ta ce, "Saboda bata dace da shi ba. Ta ya za a ce duk 'ya'yan sarakunan ƙasar nan da na attajirai da masu mulki a rasa matar da za a bashi ya aura sai wannan wadda?" Cikin sauri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. "Sa'ada, ba na son hayaniyar banza. Shin ɗanki aure bautar Allah zai yi ko auren kuɗi ko mulki? Sannan ma ina zuwa. Kina nufin Baffa bai isa zantar da hukunci ba ne akan ɗayanmu? Ina yarinyar kuma kin san 'yar waye da kike wannan hanƙoron?" Za ta yi magana ya sake dakatar da ita. "Kar ma ki ɓata lokacinki a banza. Babu abin da zai hana wannan auren sai idan Ramadan ne ya mutu ko ita yarinyar insha Allah." To ashe kuwa lallai za ta mutu. Ta faɗa a harzuƙe tana miƙewa za ta fice, ba tare da ta san katoɓarar da sabatar bakin da ta yi ba, wadda ta saka fabinta da kallo ƙirjinsa na bugawa. Gimbiya Sa'ada ta manta har yanzu akan binciken wanda ya kashe matar Ramadan da 'yarsa ake yi. Tun kuma a wancan lokacin an tabbatar musu wanda ya ijiye gubar suka sha, sai dai idan yana da alaƙa da su ne. Tunda duk wanda ya zo birthday ɗin Hasina makusancinsu ne. Sannan kafin wancan auren ma ta nuna boranta na ƙin Amna saboda tana da sikila. Ya Allah, me Sa'ada ke son faɗa ne? Fa ya faɗa a razane yana miƙewa zaune sosai, zuciyarsa fal fargabar kar dai Sa'ada na da alaƙa da kisan Amna. Da sauri ya girgiza kansa, don a halayyanta babu mai kamanceceniya da iya kisan rai. Bar ta dai da gadara da girman kai, wannan kuma ya tabbatar jinin mulki ne ke yawo a jikinta. To amma meye ma'anar furucinta na yanzu? Anya ko babu lauje a cikin naɗi? Hankalinsa ya tashi matuƙa da wannan tunane-tunanen, har ta kai sa ga fitowa daga sashen zuwa sashen iyayensa. A falo ya iske su har da ƙannen kakannin nasu, su inna suna ta hira, hankalinsu kwance. Yanayinsa ne ya saka Yafindi tambayarsa ko lafiya. Da ƙyar ya iya hiɗiye kaso 60 cikin 100 na tashin hankalin da ya shigo da shi. Ya ƙirƙiri murmushin dole ya aza a fuska yana girgiza kansa. "Ba komai Yafindi, dama na zo ne akan batun Ramadan." Baffi ya sauke ajiyar zuciya a hankali. "Dama mu ma shi muke tattaunawa a nan, don mun ga dukan hirar da aka yi da Alhaji Ande Ƙaura. Na san kuma ita ce kai ma ta hargitso ka. Kar ka wani damu, dama wannan ita ce siyasar. Duk wani abu da za su masa yarfe da mu kanmu yanzu ba za su gajiya wajen binciko sa ba, sai dai mu mun riga mun san kanmu. Addu'a kawai za a dage da ita. Insha Allah a cikin satin nan za a kai kuɗi a tsaida magana, sai a ɗaura auren bayan an gama zaɓe hankalinmu ya kwanta." Baffa, haka shi ne daidai. Amma idan son samu ne dama a ɗaura auren kawai yanzu sai ta ci gaba da zama a gidan nasu. Bayan zaɓen sai ta tare ɗin. Ɗan jim Baffa yana tunanin kafin ya magana Anna ta ce, "Ya kamata ku fara jin ta bakin iyayenta dai, ku ba su haƙƙinsu har sai sun yanke muku lokacin da suka ga ya dace da su. Da kamfen da zaɓe har zuwa rantsawar ina ga watanni 3 ne zuwa 4 ai. To idan kun ji ta bakinsu kun ga yayi nisa sai ku roƙi alfarma, ko kuma shi uban gayyar ku tuntuɓe sa ko yana da wani lokaci da ya tsara." Baffa ya ce, "Masha Allah. Hakan ya yi kuwa, insha Allah zan yi magana da Ramadan ɗin da safe idan Allah ya kai mu. Na tabbatar yanzu ya yi barci. Ni ban ma san yadda za a kwashe da shi akan wannan barcin wurin ba yanzu. Dan kuwa ba nasa ba ne ba barci, in har da gaske ƙasar na ya zai riƙe da kyau." Yar dariya suka ɗan yi su duka. Alhamdulillah, kamar yadda su Baffa suka yanke shawara an kai kuɗin auren Rauda hutawa. Dan Baffa ya dakatar da Malam Dauda sake zuwa bingo da yayi niyyar yi akan son lallaɓa Asabe ta koma aurensa. Ya ce ya haƙuri su ɗan kammala wasu abubuwan, shi ma Malam Gambo ya ba shi shawarar ya zauna su taya Ramadan kamfen A nan daga baya sa san dabarar lallaɓa Asaben sai shi ma ya gamsu. An amshi kuɗin auren Rauda har da hakimi. Haka ma dangin Malam Dauda kowa so yake a ce da shi aka yi. An ba Malam Dauda zaɓin tsaye da lokaci, babu wani tunani ya yanke watanni 4. Duk da ba haka Baffa ya so ba, sai bai ce komai ba, suka yi fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Dan shi ma Ramadan ɗin ko da ya tuntuɓe su ca yayi wata 4, dan ya fi son mai da hankali akan wannan maganar kamfen ɗin. Ya kuma kawo hujjar idan aka yi auren yanzu za a ga kamar yayi ne don amfani da Rauda wajen kamfen. Sai dai abin da Baffa bai sani ba, Ramadan so yake ya zame wa auren. So yake kafin wata 4n ya samu wani ya aura ma Rauda ɗin ba tare da sanin su Baffa ba. A ɓangaren 'yan jam'iyya babu ɓata lokaci aka hau kamfen ta kowanne ɓangare bayan an ba da damar hakan ga 'yan takara ta kowanne fanni. Duk wani ɗan uwa da abokin arziki ya fito domin tallata Barista Ramadan B. Hamid Taura, Young Millionaire, kamar yadda matasa ke kiransa. Ta ko'ina posters nashi ne ke yawo, matashi na matasa kenan. Duk wani ƙarfin halin Ramadan da tunanin zai iya sai abin ya koma bashi tsoro, lallai siyasa ba wasa ba ce ba. Ƙoƙari yake ya ga ya hana duk wani ɗora matasa akan ta'addanci na basu ƙwaya da makamai da wasu manya ke yi, amma hakan ya gagara. Don su Alhaji Yaro Gilas sun riga da sun kammala shirin su tsaf a bayan fage. Hasali ma Ramadan bai da maraba da hoto game da kowane irin tsari nasu, sai dai duk wani tsari nasu mara kyau sun binne iya su, mai kyawun ne kawai suka fiddo gare sa. Hakan yasa yake ci gaba da musu kallon mutanen kirki. Tabbas an kaɗa gangar siyasa, mutanen ƙasa kuma sun amsa, sannan alhamdulillahi ta ko'ina Ramadan ya samu karɓuwa, musamman a wajen matasa 'yan uwansa, dan suna ganin wannan karan fa yaƙin nasu ne ba na kowa ba. A gefe kuma 'yan siyasa na ta yarfa ga abokan hamayya, musamman Ramadan da ta ko'ina aka saka shi tsakiya akan bai cancanta ba. Ta yaya wanda ko aure bai da shi zai iya riƙe ƙasar Naya? Ta ya mai ƙarancin shekaru irinsa zai iya riƙe ƙasar Naya? Ta ya ɗan gata irinsa zai iya riƙe ƙasar Naya? Ta ya, ta ya, ta ya da yawa suke ta famar lissafi. Sai dai kuma masu iya magana kan ce, zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho sai ya yi. To hakan ne kam ga Ramadan, don ta ko'ina ba ka jin sunan kowa sai na Young Millionaire, ga ƙuruciya ga kuɗi ga gayu ga kyawu. A ɓangaren 'yan matan su ma ba a bar su a baya ba wajen yaƙin ganin sun tura gwamnatin Rauda sun maye gurbinta. Wasu ko gani suke ko da ita babu abin da za a fasa. Fatansu dai Ramadan ya amshi tayi kawai. Dukan saƙonsu da shishiginsu yana hankalce da shi. Sai dai kuma ba su ne a gabansa ba yanzu. Ita kanta da aka saka masa ranar auren da ita ba ta gabansa. Don yakan ma manta da wata sa ranar aure da ke a kansa gaba ɗaya. Shi hatta sunan Rauda sai a bakin 'yan siyasa ma ya fara jinsa. Kuma ba zai ce ya riƙe ba, duk da ana yawan ambata saboda yarfa da ake masa akan batun aure, dama auren nata da mutane kan fassara sa a siga kala-kala. Kallo ɗaya za ka yi masa ya baka tausayi. Duk ya rame ya yi duhu saboda wahalar kamfen da rashin barci. Duk ƙoƙarinsa na son ganin kowa ya fahimce su hakan bai hana wasu jifansa da kalmar mai girman kai ba. Su sukan ce ya cika girman kan tsiya da izza. Duk lokacin da kalmar nan ta fito a bakin wani ɗan siyasa yakan yi murmushi. Dan shi dai wannan girman kai nasa da ake ta faɗa har yanzu bai ganin sa. A ɓangaren Gimbiya Sa'ada da Fulani da Asma suna akan bakansu na ganin sun hana auren Ramadan da Rauda suma, sai dai su ma hayaniyar kamfen ta saka su ijiye wannan batun gefe. Kowa fatansu a yanzu Ramadan ya haye mulki kawai, daga nan koma meye zai biyo baya sai a yi, don sun ɗau alwashin yaron su ba zai auri ɗiyar talakawa ba. Zuwa yanzu sun yi bincike mai tsanani akan Rauda har hutawa, shi yasa suke tunanin karya lagon su Baffi da wannan sirrin a haukar su. Rauda kam tun kwanaki 2 da kai kuɗin aurenta Anty Hanna da First Lady suka yanke shawarar ɗauke ta a nan gidan, tare da kafa ma Hajiyar Birni hujja da kar Asabe ta zuge ta. Aiko ta yi azamar amincewa don ita kanta lamarin Asaben tsoro yake bata, duk da ta santa da kafiyar tsiya tun ba yanzu ba, tunda ita ma haka ta yi ga masu kuɗi na son ta a wancan lokacin, amma ta dage sai Malam Dauda. Ita ko a yanzu ba za ta yarda Asaben ta yi mata baƙin cikin samun abubuwa da dama ba a dalilin auren Rauda. Sun maida ta wani gida keɓantacce wai ana koya mata dabarun mulki irin na First Lady. Ba wai suna mata hakan don ta ƙaru ba, suna yi ne kawai don ta saki jiki da su har idan buƙatar saka ta Musu aiki ya taso a nan gaba ta yi babu musu. Kasancewar an haɗo ta da su Yasmin kuma har da Anty Hanna, duk da bata cika zama ba saboda yawon kamfen, sai hankalinta bai tashi sosai ba. Ga wata dattijuwa da suka ce tana aiki ne a fadar shugaban ƙasar, shekaru 10 kenan cir na mulkin sama matambaya. Sai ƙarin mutane biyu 'yan gayu, su kuma masu koya mata abubuwan da ya shafi gyaran jiki da dai sauransu. Sai shahararriyar mai kayan gyaran jikin nan da ke gyara Rauda ɗin lungu da saƙo. Kuma akwai wata Islamiyya da ke a nan kusa da gidan, saboda matsawarta ya sa suka saka ta ita da su Yasmin. Sai dai ba ta fita sai da dogon hijabin yunifom ɗin makarantar har da niƙab. Ba a dabarun mulki kawai aka tsaya ba, har gyaran jiki da su saka kaya, girki duk koya mata ake yi. Dan ma alhamdulillahi dama ta iya abubuwa da yawa na aikin cikin gida, sai dai ba na 'yan gayu irin haka ba. Ba kuma sosai take girki ba a gida saboda icce suke amfani da shi, ita kuma asma. A gefe kuma damuwar auren nata na nan daram a ranta, musamman yawan ganin Ramadan da take yi a TV saboda kamfen yanzu. Haka ma idan ta fita Islamiyya, duk da anguwa ce ta manya, tana ganin posters nashi. Ita kanta ta san kyakkyawa ne. Yanayinsa da kwarjininsa dole ya shiga ran mai kallonsa da hanzari, sai dai ko kaɗan ba ta jin son sa a ranta, kamar yadda ta san ita ma ba zai taɓa ya so ta ba. Ita da kanta kuma tana tilasta ma kanta saka ƙinsa a ranta saboda wasu dalilai. Al'amarin kamfen ya miƙa, kowa yana hangen nasara tattare da Ramadan, duk da masu iya magana kan ce siyasa kamar mace mai ciki ne, ba a san me za ta haifa ba. Abubuwa da yawa masu daɗi da marasa daɗi sun faru a wajen kamfen ɗin nan, wasu sun wuce an manta, wasu ko ba za su gogu a zuciya ba sai bayan mutuwa. Da gaske Ramadan ya manta da batun wata Rauda saboda hargitsin kamfen, sai idan wani ya ambaci sunanta ko zancen auren nasa ya fita a bakin wani yake tuna wata sa rana da ke kansa ta aure. Sai dai ga Baffa da Fa da Anna ba haka ba ne, dan suna ta shirye-shiryensu na biki duk da hatsaniyar kamfen ɗin da kowa ke a ciki. Ga Gimbiya Sa'ada kuwa, tunda ta gama bincike tushen Rauda hankalinta ya sake tashi, ta birkice ma Fa, ko kula ta bai yi ba balle ta samu amsa. Hakan ya kuma ɓata ranta. Ita da su Fulani, ba tare da sanin kowa ba suka shiga ƙulle-ƙullen yadda za su ɓadda Rauda, sai dai sun bi duk wata hanya da ta dace amma ba su same ta ba, saboda ɓoye ta da aka yi. Wannan dalilin ne ya sa Gimbiya Sa'ada tunkarar Fa ana gab da rufe kamfen. Wai ni kam nake ga ya kamata ko sau ɗaya ne ai matar da Ramadan zai aura a ganta wajen kamfen. Kar mutane su fassara rashin ganin nata da wani abu kuma ai. Shiru kamar Fa ba zai amsa ba, duk da ta san ya ji ta sarai. Sai da ya gama kallon rahoton da ake yi a TV game da taron kamfen da ya faru na Alhaji Ande Ƙaura a jihar Sato sannan. Cikin fushi da jin ɗacin kalaman da Alhaji Ande Ƙaura ya amfani da su a wajen da yarfan da ya ma Ramadan ya sa muryarsa kausasa. Ke da ke matsayin uwarsa, tun da aka fara kamfen ɗin kin je ne? Fuska ta kumbura cikin zafinta ta ce, me alaƙar ganina da ganinta a wajen? Kuma ni ai ina da masu zuwa mun. To ita ma ai danginta sun je sun wakilce ta, don mahaifinta kamfen ɗin da ya yi a yankin su bana tunanin wani a gidan nan ya yi kwatankwacin sa ma. Tunda ko yana neman gindin zama da shegen kwaɗayi ai dole ya yi. Imagine yaro na kamar Ramadan da ke da kowane irin gata na duniya ya ƙare da auren 'yar karuwa da ɗan duniya. Jikar mai tuwo-tuwo tukara a Saudiyya. Me yasa idan ɗan alkhairin da ta yi ne ba za a bata kuɗi ita da iyayen nata ba, tunda su suka fi buƙata? Sai an wani ƙaƙaba ma yaro na, idan kuma auren nata dole ne ba sai a samu wani a bashi ba a ma'aikatan gidan nan. Fa ya san ya ci gaba da sauraron ta zai iya mata abin da take zo masa a rai, don haka ya miƙe tsam ya bar mata falon. Hakan ba ƙaramin sake ƙona mata rai yayi ba, don har da ƙwalla suka taron mata a ido, zuciyarta na ƙara jin tsanar Rauda da duk wanda ya shafe ta. Ta yi alƙawarin ko da sun fi ƙarfin a yi auren nan, wallahi sai Rauda ta gwammace mutuwa da rayuwa. Da wannan ɓacin ran ta yi ni ranar, da daddare ta buƙaci ganin Ramadan. Duk da yanda yake a matuƙar gajiye don yau jihar Nabama suka je kamfen, haka ya daure ya amsa kiran nata. Tun da ya shigo take kallon sa, duk ya rame ya yi duhu saboda wahalar kai kawo. Sai dai hakan bai dame ta ba, don ta san yana samun mulki zai koma normal har ma ya fi da. Barka da dare ma, ya faɗa cike da girmamawa, yana kaiwa zaune kujerar da ke gefenta. Tab ɗin hannunta ta ijiye cike da ƙasaitarta tana duban sa. Baka dai lafiya ne na ganka sukuku? Numfashi ya ɗan furzar cikin muryarsa mai ɗan faɗi ya ce, kaina ke ciwo, na san hayaniyar nan ce kawai. Ba sai ka sha magani ba, ya za a yi mutum ya zauna da ciwo? Ba na son na cika yawan shan maganin ne, na san da na yi barci zan ware. Baki kawai ta ɗan taɓe, ta sake harɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya ta tsuke fuska, don tana so ya fahimci ba zancen wasa ba ne.
Ina muka tsaya game da auren wannan yarinyar da aka ƙaƙaba maka? Baya ya ɗanyi da jikinsa ya kwantar a kujerar, ya lamshe idanuwansa tamkar bai ji me ta ce ba. Kusan sakan 5 sannan ya furzar da iska ba tare da ya buɗe idanuwan ba. Babu wani abu da zan iya yi akan auren nan, tunda fa da Baffa da Anna sun dage. Kawai na yanke zan aure ta, daga baya zan san abin yi. Jikar tukari mai tuwo tuwon zaka yarda ka aura? To bara na faɗa maka idan ma baka sani ba. Uwar da kanta sai da ta karuwanci a barikin nema ta haɗu da uban yarinyar, don shi ma ɗan duniyar ne na bugawa a magazin. Daga kakarta har 'yan uwan uwarta duk karuwai ne har yanzu. Idan ma barci kake yi ka farka, duk yanda za ka zame ka zame kafin cikar waɗannan kwanukan da suka tsaida. Har ga Allah maganganunta sun soke sa, kuma dama ta yi amfani da su ne don su soke sa, tunda ta san yadda ya tsani karuwai, tun yana da ƙarancin shekarunsa balle yanzu. Idanuwansa da ke kumbure da ɗan ja a cikinsu saboda rashin samun isasshen barci ya zuba mata, sai kuma ya ɗan janye cikin tauna lips. Ma wa ya faɗa miki? Harara ta danƙara masa tana miƙewa. Ka je ka bincika tunda na saba maka ƙarya. Tana faɗa ta bar wajen. Ma please, ya faɗa da sauri yana ƙoƙarin ganin ta tsaya, amma ta yi masa banza ta shige. Jagob ya koma ya zauna a kujera yana dafa kansa da ya ƙara ƙarfin gudun ciwo. ‘Yar karuwa jikar takari mai tuwo-tuwo, ubanta ma a yawon duniya suka haɗu da mamarta suka yi aure, sannan duk ‘yan uwan uwarta karuwai ne har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a fili yana dafa kansa da ya sake wata irin sarawa kamar zai faɗo ƙasa. Duk yanda ya so miƙewa a wajen kasawa ya. Allah ya taimake sa sai ga Rafi'a ƙanwarsa ta uku ta shigo falon da shayi a hannu da waya a kunne alamar magana take yi. Cikin sauri ta ce, "Subhanallah yaya." Wayar da kofin shayin ta dire bisa center table ta yo kansa. Duk yanda ta so taimaka masa ya tashi ta kasa. Dole ta fita ta kira fa da sauran 'yan uwanta da ke can babban falo, kowa na harkar gabansa. Waɗanda ke a cikin ɗakunan barcinsu kuma suka firfito su ma saboda yadda take kwakwazon kiran fa. Komai fa bai ce masa ba, sai taimaka masa da yayi ya miƙe. Da kansa ya kai su har sashin sa'an ne, su Rafi'a biye da shi hankali tashe. Wasunsu ma hawaye suke yi, duk da ba wai ya suma bane ko yanayin ya yi tsamari. Kawai dai idan ka kalle sa ka san babu lafiya a tattare da shi. Su ma sa'an na hankalinsu ya tashi, a take aka nemo dakta.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba.
Suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.